ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، كل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Asabar. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukanmu a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Abdul Azim Al-Badawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga gafarta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Jana'iz, littafin da ke da alaƙa da sallan gawa da abubuwan da za a yi wa mutum idan ya rasu. Wanda a satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babin da malam ya mana game da wajen da ake sallah magawa, wanda mun karanta hadisan da suka karantar da mu cewa ya halasta a yi sallah magawa a masallaci, ya halasta a yi wa gawa sallah a waje, bi ma'ana a fili. Insha Allah za mu tashi babi na gaba, shine idan an ajiye gawa, a ina limami ya kamata ya tsaya idan gawan namiji ne, idan gawan mace ne shi ma a ina limami ya kamata ya tsaya. Wa'innan hukunce-hukunce malai yana kawo mana ne ba don komai ba, saboda kowa ya kasance akan basira. In irin wannan ya faru, kowa ya kasance zai iya yi. Idan ma baka iya ba, to yanzu malam yana karantar da mu cewa kowa iya bakin ƙoƙari ya iya, domin kar a dogara wa mutum ɗaya, ranar da bai nan kuma an samu damuwa. Malam ya ce, aina ya ƙumul Imam, a ina ne liman da ya tsaya? An Abi Galib al-Khayyat qal, an karɓo hadisi daga gurin Abi Galib al-Khayyat ya ce, shahidtu Anas bin Malik salla ala janazati rajulin. Na halicci sallan wani gawa na wani mutum wanda Anas dan Malik ne yayi wannan sallah din. Faqama inda ra'asihi, sai Anas dan Malik ya tsaya a setin kan shi wannan mutumi din. Falamma rufi'a utiya bi janazati imra'atin min Quraishin aw min al-ansar. Lokacin da aka daga wannan gawan bayan a yi mata sallah, sai aka zo da gawan wata mace daga cikin kabilan Qurayshawa, aw min ansarin, ko tana daga cikin mutanen Madina. Faqila lahu, sai aka ce masa, ya Aba Hamza, ya baban Hamza, hazihi janazatu fulanati binti fulan, wannan gawan wance ne yar wani. Fasalli alaiha, kai mata sallah. Fasalla alaiha, sai Anas dan Malik sai mata sallah. Faqama wasdaha, sai ya tsaya a saitin tsakiyan wannan mace din. Wa fina Allah bin Ziyad al-Adawi, a cikin wanda muka yi sallah mu ga wannan mata akwai Allah bin Ziyad al-Adawi. Falamma ra'a ikhtilafi qiyami ala rajulin wa imra'atin, lokacin da ya ga an bambance tsakanin yanda Anas dan Malik ya tsaya a gawan namiji a lokacin da zai masa sallah da kuma yanda ya tsaya a gawan wannan mace. Faqala, qala, sai ya ce, ya Aba Hamza, ya baban Hamza, haka za kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qumi min ar-rajuli haisu qumt. Yanda ka tsaya ɗin nan ya baban Hamza, haka manzon Allah yake tsayawa. Wa min al-mar'ati haisu qumt, haka yanda ka tsaya a yanda zaka sallaci gawan mace naka manzon Allah yake. Qala, sai Anas dan Malik ya ce, na'am, eh.
Faltafata ilaina Allah, sai Allah sai ya waiwayo mu wayanda suka yi sallah kenan. Faƙala, sai ce, ihfazu, to ku kiyaye. Bi ma'ana an da a yi sallah magawan namiji, ana tsayewa setin kanshi, ba setin kafaɗin shi ba. In mace ne kuma, setin tsakiyanta. Wannan shi ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar yadda muka karanta a cikin Bulugul Maram na Al-Hafiz bin Hajarin Al-Asqalani. Sifatus sala, yanda ake sallah magawa. Bayan an ajiye gawa, limami ya tsaya a dab da setin kan namiji, to idan mace ne saitin tsakiyanta, to yaya ake masalla din? Mala ce wa yukabbiru alaiha arba'a, ana yin kabbara guda huɗu gawa magawa a lokacin da za a yi sallah, aw khamsan, ko biyar, ko kabbara biyar, ila tis'i takbirat, har zuwa kabarbari guda tara. Ba a ƙarawa sama da tara, ba a yin ƙasa da huɗu. Mala ya ce fa yaf'alu haza taratan, wani lokaci ka aikata wannan, wa haza taratan, wani lokaci kuma ka aikata wani siffa daban. In wannan karo an yi sallah magawa an yi kabbara huɗu, to wani lokacin kuma a yi biyar, wani lokacin a yi shida. Kamar yadda ya faru shekaran jiya, muka yi kabbara ma wata gawa shida, magawan wata yarinya shida. Kuma tun kafin a yi za a karantar da mutane. In an zo an yi, sai a sake tunatar da mutane cewa kaza da kuka ga aka yi ɗin nan kabbara shida ya tabbata, kaza da kuka ga aka yi kabbara biyar ya tabbata. A fahimtar da mutane. In kuma wani ya ga yana da ja, sai zo a gwada masa a littafi. Haka ake yi. Ba a zo a aiwatar da ba tare da an karantar da mutane ba, kuskure ne, sai a samu rikita rikita. Amma a fara karantar da mutane, sannan a zo a sa shi a aiki. In an sa shi a aiki din ma, ba mamaki lokacin da ake karantarwa wani bayi nan, don ba duka hukunce hukunce ba ne da a karanta wani yana nan. Da iya samu wani bayi nan, sai a sake tunatar da mutane. Kai kuma da baka nan aka karantar, ba za ka ce me yasa kawai ake aiwatar da abu ba tare da an karantar da mutane ba. Ba mamaki baka nan, don da dama za a iya samu haka. Sai ka ga wani shi bayi nan aka da sani akai, sai ka tambaye an karantar da mutane? In ka ce eh, in aka ce ka cufa ni'ima. In ba a karantar da mutane ba, sai ka ce ya kamata a rinka karantar da mutane kafin a sanya abu a aiki, domin saboda al'umma samu fahimtar juna, kar a samu damuwa tsakanin al'umma. Tunda an saba yin kabarbari ne guda huɗu, haka na tashi zuwa wajen da zai yi sallar ga'ib ma Najashi, fasaffa bihim, sai manzon Allah ya yi musu sahu, bi ma'ana ya daidaita sabansa a sahu, wa kabbara arba'an, sai manzon Allah ya kabbara huɗu. Ga wannan dalili ƙarara cewa ana yin kabbara huɗu, saboda malam zai biyo tunda ya ce ana yin kabbara biyar har zuwa tara. To yanzu bari ya kawo maka dalilan domin ka gamsu cewa ba ya ciro a fahimtarsa ko a aljihunsa ba ne, a'a, yana da tabbata saboda hadisai sun tabbata. Wa ammal khams, amma kabbarori guda biyar, fali hadisi Abdurrahman bin Abi Laila, an samu hadisin Abdurrahman bin Abi Laila kale ce kana Zaid bin Arqam yukabbiru ala janaizina. Zaid bin Arqam yana yin kabbara ma gawawwakin mu in ya zo sallah arba'an, kabbara huɗu. Wa innahu kabbara ala janazatin kamsan, wani lokaci yayi kabbara ma wani gawa biyar. Fasa'altu, sai aka tambaye shi, faqala, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, haka manzon Allah yake yin kabarbari makawa, saboda yayi abin da ba a saba gani ana yi ba. Sai ya ce manzon Allah shi ma yana yin kabbara huɗu kuma yana yi biyar. Kaga me an samu dalilin kabbara biyar.
Wa amma sit wa sab'u fa fiha ba'd al-asar al-mawqufa, walakinna fikum al-marfu'a. Amma kabbarori guda shida da guda bakwai an samu a cikin aikin sahabbai, amma malamai sun fahimci hukuncin cewa manzon Allah ne ya karantar da sahabban haka ko yayi haka. Li'anna ba'dul kibari sahaba atabi'a, domin shashin manyan sahabbai sun aikata haka alal mashhad min sahaba, a cikin sallan jana'izan da aka samu taron sahabbai, duna an ya atari da alaihi ahadun, ba wani wanda ya tambaye su don me yasa, ba wani wanda ya tambaye su don me yasa. Ina fatan mu fahimta, tunda an samu ba wani wanda ya tambaye su don me yasa, to yanzu wannan ya zama dalilin cewa me? Dalilin cewa za a yi kabbara shida da kabbara bakwai. Tunda idan an samu cewa a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sahabi ya aikata wani aiki, to sai aka samu a cikin taron sahabbai cewa ba a samu wani daga cikin sahabbai ya aikata ba, a yayi ya ƙalubalanta ba, to yanzu wannan ya zama me? Wannan ya zama dalilin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da akan cewa aikata. Amma idan sahabbai suka taru da yawa, aka samu wani sahabi ya aikata wani abu, sai wani ya tambaye shi, to yanzu wannan yana gwada cewa me? Shi wannan sahabin ko bai san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ba, ko kuma cewa wannan sahabin ne ya aikata, sannan sun tambaye shi wannan sahabi din, sai sahabin ya masa bayanin cewa eh, lalle wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. An Abdullahi bin Ma'aqalin, an karbo hadisi da gurin Abdullahi bin Ma'aqalin, yace anna Ali bin Abi Talib salla ala Sal bin Hunayf fa kabbara alayhi sittan. An samu hadisi daga gurin Abdullahi bin Mugaffal, yace Sayyidina Ali dan Abi Talib yayi sallah Masal bin Hunayf, fa kabbara alayhi sittan, sai masa kabbara shida. Summa iltafata ilaina, sai ya waiwayo mu, fa qala, sai ce innahu badariyun, shi ya halarci yaƙin Badar, shi ya halarci yaƙin Badar. Tunda ya halarci yaƙin Badar, yana da wani falala, sai na Ali ya masa kabbara shida. Duk wannan dalili yakan gwada aikin sahabbai, shi ma menene? Shi ma dalili ne ga shari'a. Saboda me? Saboda a taron sahabbai ne ba wani wanda ya bijiro da tambaya akan haka. Wa an Abi Musa, wa an Musa bin Abdullah bin Yazid anna Aliyan salla ala Abi Katada, Sayyidina Ali yayi sallah ma Abu Katada, fa kabbara alayhi sab'an, sai masa kabbara guda bakwai. Wa kana badariyun, ya kasance ya halarci yaƙin Badar. Duk wannan dalilan suna gwada cewa ya halasta ayi kabbara huɗu, ya halasta ayi biyar, ya halasta ayi shida, ya halasta ayi bakwai, ya halasta ayi bakwai. Wa an Abdul Khair qala, an kabo daga gurin Abdul Khair qala, yace kana Ali radiyallahu ta'ala anhu yukabbiru ala ahli al-Badr sittan, ya kasance yana yin kabbara wa mutanen da suka halarci yaƙin Badar idan sun rasu a zamanin shi, yaka musu kabbara shida. Wa ala ashabin Nabi sallam khamsan, sabon manzo Allah da ba su halarci yaƙin Badar ba yakan musu kabbara biyar. Wa ala sa'irin nasi arba'an, sannan wa sauran mutane kuma yakan yi kabbara guda huɗu. Mala ya ce wa amma tis, amma kabbara guda tara, fa an Abdullahi bin Zubair, an kabbara gurin Abdullahi bin Zubair, yace annan Nabi sallam salla ala Hamza, Abdullahi bin Zubair yayi sallah ma Hamza, fa kabbara alaihi tis'ata kabirat, Sai masa kabbara tara. Wayannan su ne hadisan da suke gwada ya halasta yi kabbara huɗu, ya halasta yi biyar, shida, bakwai, takwas, tara, don mun bijiro da hadisai da asalin suka tabbata. Wannan idan kaga an yi kabbara huɗu, ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga an yi kabbara
biyar, shi ma ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an yi kabbara shida har zuwa tara, amma saboda tara kan babu hadisi akan haka, ƙasa da huɗu babu hadisi akan haka. Wannan shine yadda ake kabarbari musallama gawa.
Shine ake kabarbari masallama gawa. Insha Allah nan dan tsaya. Abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskure ba, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi sanya mana a cikin mizanin kyawun ayyuka. Sannan da Allah muna jan hankalin mutane, musamman da aka cuta an samu kunno sola. Allah muna jan hankalin mutane, ba mu yadda kowa ya taɓa sola ba, ko da an ɗauke wuta ne ko an kawo wuta, ba mu yadda wani ya taɓa sola ba sai mutane biyun nan kawai, shine Ali da Mansur. Kowaye da Allah ba mu yadda ya taɓa ba yawa, saboda su ma ɗin an gwada musu yadda ake taɓawa ne yawa. Don da dama da ga mun samu matsala lokacin da aka kawo wuta, akwai wanda ya fara kunna inverter kafin aje a canja layi. To lokacin da